Qalu inna lillahi. Masu sauraro, kamar yadda kuke kallo nan dai shine irin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai tuntuɓi a can ƙasar na Turkiyya, Ankara, da ke babban birnin ƙasar na Turkiyya. Kamar yadda kuke gani, a daidai lokacin da yake tare da shugaban ƙasar na Turkiyya Tayyip Erdogan, kun ga yadda Tinubu ɗin ya yi tuntuɓe. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma halin da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yake ciki a can ƙasar na Turkiyya, da kuma dalilan da ya sa Tinubu ya kai ziyara zuwa can ƙasar ta Turkiyya. Amma masu sauraro, don Allah kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, muna so da kuma na sharing na wannan bidiyo. Sannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawo mai albarka mai suna Gido 24, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan faifan bidiyon, inda shugaban ƙasar Najeriya ya ɗan ci tuntuɓe, to amma kuma duk da wannan faɗuwa da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, hakan bai hana shi ci gaba da gudanar da ayyukansa da ya kai shi can ƙasar ta Turkiyya ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tuntuɓe ya faɗi a birnin Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya faru ne yayin da shugaba Tinubu ke tafiya tare da takwaransa na Turkiyya, wato shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Daily Trust ta ce faduwar shugaban ta kasance na ɗan lokaci kaɗan, inda aka tabbatar da cewa ya ci gaba da gudanar da abin da ya kai shi can ƙasar daga baya. Wannan dai ba shine karon farko ba da shugaba Tinubu ke faɗuwa a yayin taro. Tun bayan hawansa kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗi ƙasa yayin da yake ƙoƙarin hawa mota a yayin bikin ranar dimokuraɗiyya da aka yi a 2024, wato shekara ta 2024. Bola Tinubu ya faɗi ne yayin da ake faretin murnar ranar dimokuraɗiyya a dandalin Eagle Square a birnin tarayyar Abuja a ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2024. Fadar shugaban ƙasa ta yi bayani kan lamarin, inda ta ce ba abin tashin hankali ba ne tunda shugaban ƙasar ya ci gaba da tafiya da gudanar da taron kamar yadda aka saba na wancan lokaci. Kafin faruwar lamarin, an ce shugaba Tinubu ya duba faretin sojoji a matsayin wani ɓangare na gagarumar liyafar tarba da aka shirya masa can ƙasar ta Turkiyya. Fadar shugaban ƙasa ta yi magana bayan faruwar lamarin, inda ta ce Tinubu ya ci gaba da gudanar da abin da ya kai shi Turkiyya. Inda dai a halin da ke ciki shugaba Tinubu ya ci gaba da gudanar da ayyukansa ne. To shin ko menene dalilin da ya sa Tinubu yana dawowa ƙasar ta Najeriya ya ƙara juyawa zuwa can ƙasar ta Turkiyya ba tare da ya huta ba? Fadar shugaban ƙasa ta yi bayanin dalilan da suka kai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu zuwa Turkiyya a cikin wannan mako. Daniel Bwala, mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara ta musamman kan harkokin sadarwa manufofi, ya yi magana kan ziyarar shugaban ƙasa zuwa Turkiyya. Bwala ya yi wannan bayani ne yayin ganawarsa da manema labarai a birnin Ankara, babban birnin Turkiyya, inda ya ce wannan ziyara ta zo ne bisa gayyatar gwamnatin ƙasar ta Turkiyya. Sai dai kuma gidan jaridar The Cable, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV ta samu rahoton, ta wallafa cewa kiran da aka yi wa shugaban Najeriya Tinubu ya samo asali ne daga matsayin da yake da shi a matsayin tsohon shugaban ƙungiyar ECOWAS. Daily Post ta wallafa cewa Bwala ya ƙara da cewa an yi wa Tinubu kiran domin girmamawa da mutuncin Najeriya a nahiyar Afirka. Ya ƙara da cewa ba wata tafiya ce kawai ba, gwamnatin Turkiyya ce ta gayyace mu, kuma kowa ya san shugaban Najeriya mutum ne mai tasiri a Afirka. Kamar yadda Bwala ya bayyana, ya ƙara da cewa ci gaban da Najeriya ke samu a ɓangarorin tattalin arziki, tsaro da siyasa ya ƙara wa ziyarar armashi, domin duniya na kallon ƙasar da ido na daban fiye da da. Bwala ya ce zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci na nuna cewa Najeriya na ƙoƙarin buɗe sabbin hanyoyin haɗin gwiwa da ƙasashen da ke da ƙarfi a duniya. Bwala ya bayyana cewa daga ranar da za a fara shirye-shiryen ganawa, ɓangarorin biyu za su tattauna muhimman fannoni kamar tsaro, tsaron ƙasa da kuma tattalin arziki. Wato dai Bwala ya bayyana kan cewa Turkiyya da Najeriya za su ƙulla yarjejeniyar tsaro ne da kuma bunƙasa tattalin arziki. A cewarsa, Turkiyya na da ƙwarewa sosai a harkar tsaro da ƙera makamai, wanda hakan ya yi daidai da buƙatun da ƙasar ta Najeriya take da shi. Kamar yadda ya ce, a tarihi Turkiyya ta yi fice a ɓangaren tsaro kuma tana da ƙarfin ƙera muhimman makamai da muke buƙata. Don haka hakan ne ya sa Najeriya take son ta ga ta ƙulla tsaro, ta ƙulla dangantaka mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar ta Turkiyya. Buhari ya kuma tunatar da irin dangantakar da ƙasashen biyu ke da ita tsawon shekaru, inda 'yan kasuwa da gwamnati daga Turkiyya suka zuba jari a cikin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma 'yan Najeriya da gwamnatin ƙasar sun bayar da gudumawa ga ci gaban Turkiyya ta fannoni daban-daban. Wanda dai a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana can ƙasar na Turkiyya ne, inda da yake ci gaba da gudanar da rangadi da kuma yadda ake tattaunawa. To sai dai zuwan Tinubun ƙasar ta Turkiyya, inda mutane ke ci gaba da tunanin abin da ya wuce kwanaki 4 da suka wuce, sa'o'i bayan kwana ɗaya da naɗa wani jakada ƙasar ta Najeriya, inda Tinubun ya ƙi amincewa a tura Usman Ɗakin Gari a matsayin jakadan Najeriya zuwa Turkiyya. Fadar shugaban ƙasa ta janye naɗin tsohon gwamnan jihar Kebbi Usman Ɗanki Gari a matsayin jakadan Najeriya da ake shirin turawa Turkiyya, jim kaɗan bayan sanar da jerin sababbin jakadu. Wannan mataki ya biyo bayan wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar, inda ta bayyana amincewar shugaba Bola Ahmed Tinubu da naɗin jakadu huɗu daga ciki sama da mutane 60 da majalisar dattawa ta tantance. Sai dai a wata sanarwa da hadimin Tinubu Sunday Dare ya fitar a kafar sadarwa ta X, an bayyana cewa babu wani jakada da aka naɗa zuwa Turkiyya a halin da ake ciki. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Bayo Onanuga ne ya fara bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin Kayode Are a matsayin jakadan Najeriya zuwa Amurka. Sanarwar ta kuma bayyana naɗin tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa, wato NIA, Ayodele Oke a matsayin jakada zuwa ƙasar ta Faransa. Haka kuma Aminu Dalhatu, wanda ya taɓa zama jakadan Najeriya a Koriya ta Kudu, an sanar da naɗinsa a matsayin jakada zuwa Birtaniya. A cikin jerin sunayen an bayyana Usman Ɗanki Gari da Kingari a matsayin jakadan da aka naɗa da aka tanada turawa zuwa Turkiya, naɗin da ya zo a daidai lokacin da shugaba Bola Tinubu ke shirin zuwa ƙasar Turkiya a mako mai zuwa. Sai dai a cikin sabon bayani daga fadar shugaban ƙasa, an janye magana kan Ɗakin Gari gaba ɗaya, inda aka bayyana cewa ba a naɗa wani jakada zuwa ƙasar ta Turkiya ba. Sanarwar ta sake jaddada naɗin Are Oke da Dalhatu, amma ta cire sunan Usman Ɗakin Gari daga cikin jerin jakadun da aka amince da su. Fadar shugaban ƙasa bata bayar da wani bayani kan dalilin da yasa aka janye naɗin tsohon gwamnan Kebbi ba, lamarin da ya bar jama'a da masu bibiyar al'amuran diflomasiya cikin mamaki akan cewa me yasa aka janye tsohon gwamnan jihar Kebbi daga cikin jakadun da aka naɗa. Sai dai a cewar Onanuga, shugaba Bola Tinubu ya riga ya rubuta takardar sanarwa zuwa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya domin sanar da gwamnatocin ƙasashen Amurka, Faransa da Birtaniya game da jakadun da aka tanadar musu. Gidan jaridar Cable ta ce ya ce wannan mataki ya bi ka'idojin diflomasiya da ke buƙatar sanar da ƙasashen da abin ya shafa kafin jakadu su fara aiki a hukumance. Wanda al'amura dai da dama ne dai suke ci gaba da ƙara tafiya a ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu.